Kowane sati yamma muna ƙara jaddada godiya ga Allah da ya sake kaddara haduwarmu a wannan Juma'a wacce muke gabatar da wannan huduba a wannan babban masallaci da ke wannan jami'a ta gwamnatin tarayya da ke wannan birni na Gusau. Hudubar da ke da taken saɓanin malamai dangane da azumtar ranar Asabar. ‘Yan uwa masu albarka, bayan yabo da godiya ga Allah Maɗaukaki da ya ƙaddare mu da sake saduwa don gabatar da wannan muhimmiyar ibada a yau, tare da salati da sallama ga mafificin annabawa Annabi Muhammad, Allah ya daɗa tsira ga Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa da sauran waɗanda suka bi su bisa ga tafarkin tsira har ya zuwa gobe alkiyama. ‘Yan uwa bayin Allah, hudubar mu ta fara da wasiya ta mu taru mu ji tsoron Allah. Shi fa tsoron Allah shine asasi wanda za a ɗora dukkanin wani alkhairi a kai ne. Allah ta'ala ka azurta mu da tsoronka bayyane da ɓoye. Bayan haka bayan Allah, wani abu da an wajibi kowane musulmi ya sani a cikin hukuncin shari'a cewa matsala ko sha'anin halattawa da haramtawa sha'ani ne mai girman daraja. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala bai bar kowa da wannan ba sai dai shi. Sai Allah ya takaita babu mai iya halattawa a cikin shari'a, ba mai iya haramtawa sai shi da manzo ne. Duk yadda mutum ya cika da ilimi ya bunƙasa, duk yadda mutum ya cika da bin Allah da takawa ya bunƙasa, to ba ya iya halattawa ba ya iya haramtawa. Amma wannan ba yana nufin malamai ba su da girma ba, ba yana nufin waliyan Allah ba su da daraja ba, a'a, amma dai babu mai iya halattawa da haramtawa sai Allah. Haka yake a cikin shari'a. Allah ya sa mu gane wannan. Shi yasa duk irin yadda kake kallon abu ba daidai ba, in ya zama daidai a wurin Allah, jama'a an kare ko ba a kare ba? An gama da wannan matsala. Ka sha ado, ka yi ƙawa, ka hito ka tasamma masallaci asin da asin. In ba a yi sa'a ba, wa'anda ke wa musulunci gurguwar fahimta, in sun ka kalli takalmanka sai su ce ka kalli takalman malam, wai adon ya yi yawa ko? Amma da yake adon yawa yake halatta shi jama'a, Allah ko mutane? Sai Allah ya ce kul, ka faɗi masu, man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wa tayyibati minar rizq. Jama'a ta kare ko bata kare ba? Duk yadda kake kallon abu ba daidai ba, wallahi a wurin Allah in daidai ne magana ta kare. Sannan a gefe ɗaya, duk yadda kake kallon abu daidai, kuma wallahi in a wurin Allah haramun ne, kuma ya tabbata haramun, ba daidai ba ne. Shi yasa da Allah ta'ala ya tashi bayyana mana fa abin da a haramun, kuma cikin ikon Allah da tausayawar Ubangiji, a duniyan nan in za ka ɗauki ababen da a halal su suka hi komi yawa. Shi yasa Allah ma bai tsaya ya lissafa abu kaza halal ne ba, abu kaza halal ne ba, saboda yawan halal, saboda yawanta. Amma duk da haka shaidan sai ya ce ma kai ta faye kaɗan, ƙara da haramun. Jama'a yanzu ɗauki abin sha, Wanda a halal yana da iyaka saboda Allah. In ka fara tun daga ruwa, Coca Cola, Fanta, in ka fara lissahi har waɗanda ban sani ba, wallahi ba su da iyaka, adadin yana da yawa. To amma duk adadin yanzu shi sai ɗaya ya ƙawata ma wani cewa haba ba za ka ɗan ƙara da wayin ba. Jama'a, ana samun haka ko ba a samu? To amma haramun saboda ƙaunar da Allah ke yi mana sai ta zama ‘yan kaɗan. Shi yasa ma Allah yake lissafa ta: Qul inna ma harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma badana wal ithma wal bagaya bighairi al-haqq wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana. An lissafi haramun, jama'a, ko ba lissafi ba? Saboda karancinta. ‘Yan uwa bayan Allah masu albarka, mu dawo ma maudu'in hudubar mu na saɓanin malamai akan azumin ranar Asabar. Yau ba muna Juma'a ba? Gobe Asabar ko? Azumin gobe muke magana. Saɓanin malamai akan azumtar ranar Asabar, maɗauki gobe. ‘Yan uwa bayan Allah, asalin saɓanin ya zo a cikin sunna tabbatacciya tsalkakakkiya daga alaihi salatu wassalam cewa an hana a keɓance wasu kwanuka da azumin nafila in dai ba na farilla ba ne. Akwai kwanukan da an ka hana azumi a cikin sunna tsalkakakkiya tabbatacciya. Su wa'annan kwanukan sunna ta hana a yi azumi a cikinsu. Daga cikin kwanukan da nassosa sun ka zo akan hanin azumi a wannan yinin akwai ranar Asabar. Akwai ranar Asabar. Yana daga cikin nassosan da suka zo suka yi ishara ga hanin a yi azumi ranar Asabar, hadisi ne da Isa ibn Yunusa ya rawaito daga Thawr ibn Yazida, daga Khalid ibn Ma'adana, daga Abdullahi ibn Busrin, sahabin manzon Allah, yake cewa annabin rahama alaihi salatu wassalam ya faɗa yana cewa la tasumu yawmas sabti, ko alama kada ku yadda ku yi azumi in dai ranar Asabar ne. Ranar Asabar kar ku azumce ta, illa fi mabturida alaikum, sai in azumin farilla ne. Ce to in an waye gari ba ni da abin da zan ci fa, ai gara in wuce da azumi. Nassin ya ce fa in lam yajid ahadukum illa uda inabin aw liha shajaratin falyamussa. Ce kai ko mutum ya waye gari in dai Asabar ce ba ya da abin da zai ci, kar ya ce na mai da shi azumi, ko da iccen asawaki ne ko na inabi zai gutsura a baki ne don ya kara azumi ya yi haka. Kai ko lingaɓin bishiya ne ya samo lingaɓin tafasa ya tabna don ya kara azumin, gare ya tabna shi. Kaji nassin da ya hana azumi ranar Asabar. Za ka samu wannan nasi a Sunan Ibn Majah, babin Maja a fi siyami yawmi sabti. Amma tun nan masu ta'aliki sun yi ta'aliki cewa rijalun hadithin thiqat ne, ba su da suka, sai dai illar hadisin ildirabi da mu'arada. Ita kuma wannan illa ce da take sa hadisi ya zama mai rauni. To wannan shine asalin hana azumi ranar Asabar. Nassi dai ko shine asali. Da malamai suka zo suka kalli nassin, tunda dai kaji yana da tangarda ko ba haka ba, tun dadewa har yanzu sai suka kasu gida uku. Kashi na farko, a cikin ra'ayi da fahimta, sai suka tafi akan halaccin yin azumi ranar Asabar mutlaqan, Ba sai ka haɗa shi da juma'a ba, shi amanan mudulakan. Ba sai ka haɗa shi da gobe ne ba, Lahadi ko? Suka ce azumin Asabar ya halatta mudulakan. Ka ga dama ka yanki dama ka ce ran Asabar zan yi azumi, suka ce ya halatta. A nan kaga akwai buƙatar a ce ya za ku yi da wancan hadisi da muka karanta, ko ba haka ba? Cikin dalilan da suke kafawa suka ce mun kalli hadisin sai muka gano hadisin da'ifi ne, balma wasu suna cewa shafaffen hadisi ne da hadisan da suka yi mu'arada da shi, an shafe shi. Kila ka ji dalilin su ko? Irin su Abu Dawuda suna cewa hadisi ne mansukh. Za ka samu wannan a Sunan Abi Dawuda, mujalladi na 2, shafi na 806, cewa hadisi ne mansuhi a ra'ayin Abu Dawuda. Ya sake faɗa shi Abu Dawuda ya ce Imamu Malik ma ya ce wannan hadisi ne na ƙarya. In ka koma wannan shafi duk za ka sami haka. Ka ji dalilan da yasa su ba su ko kalli hadisin ba balle su yi aiki da shi. Sai suka ce ka yi azumin ka ranar Asabar in don wancan hadisin ba ya da inganci, bai ko tabbata ba. Wannan shine ra'ayi na farko na malamai masu ganin ya halatta ya azumin Asabar ba tare da kaidi ba. Balma da yawa daga cikin malamai sun tafi akan babu ko karhanci fa. Suka ce suna da dalilai da dama. Daga cikin dalilansu akwai hadisin Juwairiya bintul Haris, Allah ya kare yarda da ita. Annabi rahama alaihi salatu wassalam wata rana ya shigo ga Juwairiya, ko da ya same ta irin yau ranar Juma'a tana azumi, sai ya tambaye ta azumi kike? Tace eh. Yace halanke ya azumi jiya Alhamis? Tace a'a. Yace to gobe kina nihin ki ci gaba da shi Asabar? Tace a'a, yau dai Juma'a nake so in yi in gama. Manzo Allah ce to gari ki kada azumin nan kan ba azumi ranar Juma'a ita kadai. Yanzu wannan hadisi suka ce shi hujjar su dalilin su na wancan hadisi ya ci karo da hadisai ingantattu, ya yi mu'arada da su, akwai ildirabi. To ina aka samu a yi azumin Asabar nan cewar da ma'aiki ya yi mata kina da ni gobe azumi, inda ta ce ida sai ya barta ta yi azumin Juma'a don ta hada da na gobe. Ashe inda ba azumi ranar Asabar ba zai ce mata haka ba, zai mata wannan tambaya ba. Wani dalili da suke kafawa da shi don tabbacin azumin Asabar, suka ce akwai hadisin Kurayb Maula Ibn Abbasin, shi ko yake cewa da Abdullahi dan Abbas da wasu sahabbai gagga ana tattaunawa akan wai ana azumin Asabar ko ba ai ana sai suka ce tashi kai shiga gidan ma'aiki ka tambayo mana mata ne, musamman Ummu Salama, dangane da kwanukan da Annabi rahama alaihi salatu wassalam ya yi yawan azumin su. Da Kuraibu ya shiga gida ya sami Ummu Salma, na Ummu Salma ya tambaye ta, saurari amsa da tace qalat, tace kana yasumu yawmas sabti wa yawmal ahadi aksara ma yasumu min al ayyami. Ummu Salama tace in dai ana cewa ga kwanuka wayanda Annabi ya yi azumi, to azumi ne na ranar Asabar da Lahadi ya yi sauran azumin kwanaki yawa. Har ma in aka tambaye shi Annabi me yasa ake yawaita azumi Asabar da Lahadi, sai ya ce na lura kamar yadda kuka sani Asabar da Lahadi kwanuka ne na idin mushrikai, ko ba haka ba ne? Ni ko kullun son nake in saba musu. Wa'annan nasosa shi addalilansu na ana azumi ranar Asabar mutlakan. Mun ce an kasu gida uku ne ko? To bari mu ji ra'ayi na biyu, malaman da suke da wannan fahimta ta biyu. Su kuma sun tafi akan haramcin azumi ranar Asabar gaba ɗaya haramun ne, ba ko makaruhi ba. In dai ba azumin farilla ba ne haramun ne. Ko ba a tambaye ka ba me a dalilin sa, yanzu kana iya ba da amsa ko? Hadisin da ya gabata shine dalilin su. Su a wurin su hadisi ne Wanda sun inganta shi, don haka suka tafi akan haramcin yin azumi ranar Asabar. Cewa haramun ne. Al'imamu Ɗahawi ya kawo nasi a cikin Ma'anil Athar da ya kawo wancan hadisin da ya na Abdullahi ibn Busrin cewa ba azumi ranar Asabar, sai kawo wata magana ya ce fa zahaba qaumun ila hazal hadisi, ya ce cikin malamai akwai wanda suka tafi akan wannan ra'ayi, akan wannan fahimta. Fa karihu sawma yawm as-sabt tadawwan, suka ci ba azumi ranar Asabar in dai na nafila ne. Yace amma wa khalafahum fi zalika akharuna falam yaraw bi sawmihi ba'asan, amma wasu malamai sun ga babu laifi a yi azumi ne. Yanzu kaga dalilin da yasa su suka ce ba azumi ranar Asabar, wancan hadisin da aka ce yana da rauni ko, amma su sun kalli wata hanya sun ce hadisin ya inganta, kamar al-Imamu al-Hakim ya inganta hadisin, ya ce ala sharɗil Bukhari, kuma al-Imamu Zahabi ya tabbatar da magana al-Imamu al-Hakim. Sannan Ibn Khuzaima ma yana cikin wayanda suka inganta hadisin, da shi da Ibn Hibban. Al-Imam Tirmidhi ma ya ce hadisi ne hasanun. Amma kar a manta, duk yadda aka kalli siƙa sun ruwaito hadisi, idan hadisi yana da illa ildirabi ko al-mu'arada, to wannan kuma wata illa ce mai zaman kanta. Allah ya sa mu dace. Yanzu dai ka ji ra'ayi na biyu, fahimta ta biyu. Bisa ga wannan fahimta ta hadisin ya inganta, ba su kalli illal saba ma hadisai da ya yi ba ingantattu masu yawa. To mu zo ga ra'ayi na uku. Fahimta ta uku su ne malaman da suka tafi akan hadisan da suka zo ingantattu masu yawa akan nuni ga ana iya azumin ranar Asabar, da wancan hadisi da ya zo ya yi mu'arada ya gitta masu, mu tafi da su gaba ɗaya mai aiki da su mana. Sai aka ce ta yaya? Shi wancan ya hana, wayannan sun ba da dama, to ya za a aiki da su gaba ɗaya? Suka ce ana iyawa. Suka ce ai mu haɗa hadisan guda biyu, wayanda suka hana da wayanda suka halatta, mai aiki da su. Sai suka ce yadda za a yi, ba an samu hadisan hani ba, sai mu ce hanin yana da ma'ana. Wace irin ma'ana yake da? Kada a keɓance yinin Asabar a ce shi kawai za a wa azumi. To mu ɗaukai wannan ma'ana wancan hadisin da ya hana ake ni, kar ka tashi azumi kawai ka ce ranar Asabar kawai zan yi azumi, kamar yadda aka hana azumi ranar Juma'a ko a keɓance shi da azumi. Sai mu ce to mu ɗauki hanin nan ya tsaya. Amma kenan yanzu ana iya azumin Asabar ko ba haka ba, in dai za a haɗa shi da Juma'a ko za a haɗa shi da Lahadi. Suka ce sai mu ba hanin nan, dama halaccin akwai shi. In muka yi haka yanzu mun haɗa su guda biyu mun yi aiki da su. Cikin masu wannan fahimta akwai al'imamu Ahmad. Na daga cikin hujjar su maganar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya ƙara mashi rahama. Ya faɗa a cikin littafin shi Al-Iqtila'us Sirat cewa hadisan da suka zo da dama waɗanda wancan hadisin da ya hana azumin Asabar ya saba ma suna da yawa, don haka bai kamata a yi watsi da su ba. Hadisan sun kai guda bakwai, dukkaninsu suna gwada halaccin yin azumi ranar Asabar. Sai suka ce kamata ya koda kana son ka tafi da su gaba ɗaya, ka tabbatar da halaccin azumi ranar Asabar. In kana so ka yi aiki da haramcin sai ka ce ayyana shi Asabar, yinin Asabar ɗin kawai, to a takaitar da hanin nan.
Amma dai azumin Asabar ya halatta. Jama'a, bisa ga wayannan fahimta guda uku, in an kalla da kyau, yanzu akwai halaccin azumi ranar Asabar ko babu? Akwai. Hadisai guda bakwai duk suna nan rawaice masu tabbatar da halaccin azumi ranar Asabar, sai hadisin can guda sai ya zo ya gita masu. Da akwai wanda suka kalle shi ta fuskar rauni, suka ce an ma aje shi ba aiki da shi, sai ka yi ta azumin ka na Asabar ko mutlaƙan ka yi. Akwai masu ra'ayin a'a, ingantaccen hadisi na mu mun riƙe abun mu, ba azumi ranar Asabar. Akwai masu ra'ayin ayi aiki da su ga baki ɗaya. To a nan nasihar da nake maka dan uwa, mu dai fahimtar mu ana azumi ranar Asabar, ita fahimtar mu. Amma in kana da wannan fahimta dan uwa, don Allah ka kiyaye ladabin saɓani. Ko ka haɗu da wani wanda ke da ra'ayi da ya saba manaka, ba magana ce ta tada jijiyar wuya ba, balle a ita sukar juna ko fallasar juna. Yan uwa bayan Allah, wannan ba ladabin saɓani ba ne. Ana girmama mutuncin ra'ayi. Eh, kana da ra'ayin ba azumi ranar Asabar, lalle kana da dalili, riƙe abinka. In baka fahimci irin nawa ra'ayi ba, sai a zamna a bi juna sallah, a wa juna sallama, a tafi daidai. Don Allah yan uwa, mu koyi ladabin saɓani. Mutunta juna ake yi ko an saba. Wannan shi an nasihan magare ku. Ba saɓani kada ya haifar da gaba, Allah ya tsare mu. Duk wannan ra'ayi da muka ambata fahimta ce ta me? Nassin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma mun faɗa makutun matashiya, shi halattawa da haramtawa babu mai su sai Allah. Jama'a, ba mu haɗu haka ba, sai ko annabi ne da ya aiko mana. To ashe fahimta ba ita bace duk mai fahimta ana amsa ana mayan mai, in dai ba manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu gane haka. Ƴan uwa, mu dawo kan azumin gobe Arfa, kuma gashi ta faɗo Asabar, ko ba haka ba ne jama'a? Gobe Asabar kuma ga ta Arafa. Yanzu dai waccan magana fa duk da muka yi ba ta da alaka da Asabar ta faɗo Arafa ba. Kawai Asabar azumin nafila ne mutlaka shi muka yi magana. Ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta. To ballantana ya faɗo Arfa. Allah ya sa mu gane abin da ake nufi. Ballantana ya faɗo Arfa. Wancan duk bayanin da muka yi azumin nafila mutlaki muke magana. To yanzu sai ga Asabar ta faɗo Arafa. Yanzu don Allah sai ka tsaya wani tunani in dai kana fahimta. Ni dai ra'ayina ana azumi ko ba a yi? Shi a fahimta ta, amma wanda ya ce ba a yi kuma ina mutunta shi, ina girmama shi, saboda yana da dalili. Kuma mun faɗa nan ko ba mu faɗa ba? Mun faɗa. Amma dai Allah ya sa a wannan shekara Arafan mu ta faɗo ranar Asabar, kuma kowa ya san falalar azumin Arafa, ko ba haka ba? Alal aƙalla ya inganta zai kankare ma azumin shi a zunubin shekara 2. To irin wannan fatawa tun da bana abin ya faru an yi ta ga allajnatu da'ima wanda aka yi musu wannan fatawa. Bari mu ba da amsa da amsar da suka bayar. Kwamitin malamai na duniya za mu ce, ko ba haka ba? An tambaye su azumin gobe Arafa, kuma gashi ya faɗo Asabar. Ga nassin, bari mu karanta shi abin da fatawar suka bayar. Suka ce ya juzu siyama yawmi Arafa mustaqillan sawa'un wafaqa yawma sabti aw ghayrahu min ayyamil usbu'i li'annahu la farqa bainaha li'anna sawma yawmi Arafa sunna mustaqilla wa hadithun nahyi an yawmi sabti da'ifun li'iltirabihi wa mukhalafatihi lil ahadith sahiha. Suka ce ya halatta ayi azumi ranar Arafa, tunda dai azumin Arafa azumi ne mai zaman kai ne, mai cin gashin kai ne. Sawa'un kuma in dai Arafa ce aka ce yau Arafa wafaka yawm sabti ta faɗo Asabar ne ko Lahadi ko Juma'a ko Asabar ko Lahadi, duk randa ta faɗo, azumin Arafa azumi ne mai cin gashin kai ne mustaqilli, babu wani bambanci tsakanin ranaku in dai Arafa ta faɗo ranar.
Suka ce li'anna sawma yawma Arafa sunnatun mustaqilla. Azumin ranar Arfa sunna ce mai zaman kanta. Hadithin da ya hana a yi azumi ranar Asabar, ko shi za ka tinkaho da shi, suka ce da'ifi ne, rauni gare shi, saboda ya saba ma hadisai ingantattu. Jama'a, in dai addini da hujja za a yi, ai an samu hujja ko ba a samu? Ibadallah, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyika wa habibika Muhammadin ورضى اللهم عن أصحابه الأدهار من المهاجرين والأنصار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وقياما إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن الرحيم.